الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز العليم الذي أنزل على عبده الكتاب الحكيم وأمره بالدعوة إلى صراط المستقيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka na makarantar Ulumuddin Islam, wacce take layin Naira Road, a daidai kan layin Dogara ga Allah, a garin Rigasa, Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan gari namu albarka, ya kuma sanya mu wannan unguwa ta mu albarka, ya sanya mu wannan makaranta albarka da ɗaliban cikinta da malaman cikinta gaba ɗaya. Munasubar taruwar mu a nan shine taya 'yar uwa murnar samun ƙaruwa ta aure, kuma ɗaliba a wannan makaranta, Rabi'atu Muhammad Thani, wanda za a yi cikin ƙaddarawar Allah subhanahu wata'ala, amma ba a yi ba za a yi ne. Wannan riba ce kuma ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala yakan yi ma wanda ya so. Ba ƙarfi ba ne, ba kuma dabara ba ne, sannan kuma ba abu ne wanda kuɗinka, yawan kuɗinka shi yake baka ba. A'a, abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake ƙaddarawa ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Mun taru ne a nan domin da in tunatar da kaina na abin da ya shafi al'amurori na addinin Musulunci, a kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Wanda Allah subhanahu wataala yake nufinsa da alkhairi, to sai ya sanar da shi addinin Musulunci, sai ya bashi fahimta ta addinin Musulunci. Wannan abin murna ne kuma abin jinjinawa ne da har Allah subhanahu wataala ya karkato da akalar zuciyoyinsu har suka yi tunanin da a yi muhadara a wannan biki ko a wannan aure, wanda a wannan lokacin mata iyayenmu da 'yan mata sun fi gane idan za a yi biki a ɗauko mai kiɗa, mai DJ, a taɓa fushin Allah, a tsokano Allah. Wannan ita ce murna da kuma godiya da muke nuna ma Allah a matsayinmu na wanda Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da wannan ƙaruwar. Shi yasa duk wanda ko duk wacce za a yi aure hankalinta ya karkato da ai muhadara ko musabaka ko wani abu da ya shafi addinin Musulunci, to ka jinjina ma 'yan gidan, domin Allah subhanahu ta'ala yana son su da alkhairi. Da ba don haka ba, sai a je a ɗauko wasu can daban, sai a zo ana murna an samu ƙaruwa, can kuma ta wani ɓangaren ana taɓa fushin Allah. Wanda duk bikin da za a yi a ɗauko mai DJ ko a dinga yin wa'yansu abunaye na bidi'a na abin da ya shafi su Arabian night da ƙauye da sauran wa'yansu abunaye daban-daban, wanda wannan bidi'a ne, bidi'a ne. Mu ba mu da wani abu a addinin Musulunci da muke ce mai Arabian night wanda in an zo biki da za a yi shi. Amma mu Hausawa, wasu ma, ko in ce wata ma bata san me ake nufi da Arabian night ɗin ba. Kawai dai ita ta je ne ana faɗa, yanayin shiga da ta ga ana yi, ita ma sai ta sanya abin a zuciyarta, wanda kuma wannan kuskure ne. Idan ba za a yi abin da ya shafi al'amari na addini ba, ma'ana ba za a yi tunatar da 'yan uwa ba a lokacin bikinki, to ki yi haƙuri kar a yi DJ. Domin shi wannan auren ana so ne Allah subhanahu ta'ala ya sanya mene? Ya sanya albarka a cikinsa. To an zo amma an yi DJ. Kuma nakan yawan tambaya, idan aka yi DJ nan, Da mai dijan, da mai waƙar, da 'yan matan da suka zo gurin dijan, da masu rawan, idan aka gama babu wanda zai ce Allah ya sanya alkhairi, sai dai a tashi ana murna. Eh, biki yayi kenan. Su inda ta kai musu karo kenan. Amma in ba a yi DJ ba, to biki bai yi ba. Sai a ce 'yan ƙauye ne, ba su waye ba, ai garori ne, sai a ce ba su waye ba. Kuma wannan ita ce wayewa ta musulunci. Idan ba za ka yi abin da ya shafi muhadara ba ko wani abu makamancin haka, to kar ya zama na cewar kuma a yi DJ. Wannan kuskure ne. To amma yau mun wayi gari a gidan Hausawa musulmai za a yi biki wanda maimakon a ɗaga hannu a gode ma Allah kan wannan ni'imar, ba za a yi ba, sai a yi wannan dijan. Kuma mata da yawa ba su gane ba, shi wannan dijan, a gurin wannan dijan a nan ake lalata tarbiyyar wa'yansu yaran da yawa. A gurin wannan dijan ne za ka iya samun yarinya budurwa a tsakiyar maza ana buga caca, ana shan shisha, ana shaye-shaye da wasu abunaye da ba su kamata ba. To ke in banda abinki, a matsayinki ta mace, me ya kai ki shaye-shaye? Me ya kai ki shaye-shaye? Me ma ya kai ki zuwa gurin dijan? Kuma shi wannan dijan hanyoyi ne daga cikin hanyar da take buɗe hanyar zina. Shi kuma Ƙur'ani ya gaya mana wala taqrabu zina. Ba ma yin zinar ba, duk inda zai sadar da kai zuwa ga wannan zinar, kar ka bi wannan hanyar, kar ka bi wannan hanyar. Yau an wayi gari shi wannan dijan idan za a yi, yakan shiga lokacin sallah da lokacin da ya kamata a je a gana da Allah, sai a ƙi ana wannan dijan, ba za a tashi ba. Saboda mene? Saboda su sun ɗau wannan abin a matsayin karatu. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya shiryar da mu. Kamar yadda na faɗa, abin da ya tara mu a nan shine da in tunatar da kaina, mu tunatar da junanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da za mu faɗa ya sa mu faɗi daidai, ya tsare mu daga zamiya ta harshe da tuntuɓan harshe. Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin alkhairan. ‘Yan uwa masu albarka, ga ku nan da a zaune, musamman mata, musamman mata. Wato addinin musulunci ya karrama ku, ya kuma girmama ku. Allah subhanahu wata'ala ya mutunta ku, kuma bai yadda a tozartar da ku ba duk da rauninku, kuma ya yi umarni da a baku haƙƙunanku. Amma sai dai inda aka wayi gari shine ana samun matsala a gurin ku ɗin a karan kanku, ba wai a kan waɗanda nauyin naku ya rataya a kansu ba. Akan samun matsala. To mu gane wani abu cewar da addinin musulunci ya karrama ki, ki tsaya ki yi nazari, ke menene kika yi wa addinin musulunci? Wanne irin shiri kika yi wa wannan addinin musulunci? Wace irin rawa za ki taka? Ba ina nufin rawa ta DJ gurin biki ba, a'a, wace irin rawa za ki taka a addinin musulunci? Tunda addinin musulunci shi ma ya miki hidima, ya miki hidima. To tunda ke ma ya miki, ke wanne irin hidima ke ma za ki? Wace irin hidima za ki? Ki tsaya ki yi nazari a matsayinki ta mai hankali kuma ɗalibar ilimi, ki tsaya ki yi tunani. Wato wannan taruwar da muka yi a nan, wallahi, wallahi, taruwa ce wacce ranar alkiyama sai Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wannan taruwar da muka yi a wannan masallacin. Idan ka zo da wata manufa ne, Allah subhanahu wataala zai umarce ka, sai za a baka littafin ka, ka karanta abin da ka gabatar a wannan duniyar. Za ka karanta kai da kanka. Saboda haka akwai ni'imomi da Allah subhanahu wataala yake yi wa bayinsa, kuma ga waɗanda ya so, kuma a lokacin da ya so, kuma ba tare da ka isa ka tuhume shi ba, sai dai shi ya mene, shi ya tuhume ka. ‘Yan uwana masu albarka, addinin Musulunci ya karrama ku kamar yadda na faɗa, kuma ina ƙara maimaitawa, wanda idan za ki duba zamanin jahiliya, ki je ki bi tarihin mata yanda ake gabatar da su zamanin jahiliya, wato ba za ki so ki ji labarin ba, saboda labarin babu daɗi. Amma addinin Musulunci da ya zo sai ya hana wannan cutarwar da ake muku. Amma yau ke ce an wayi gari Allah subhanahu ta'ala ya azurta ki da kuɗi, sai ki rasa ma me zaki da su, sai ki bige da sayo mai na bleaching, kina saba ma Allah. Ana biki ki bige da yin ɗinka matsatsin kaya, sallah ta zo ki sa gyale. Kuma wani izgili da muke yi, in za a je idi ba za a sa gyalen ba, inan an san za a gana ne da Allah. Amma idan aka dawo za a je gidan ‘yan uwa yawon sallah, to sai a cire hijabi sai a sa gyale, sai a cire hijabi sai a sa gyale. Ke irin wannan da shi ne za ki sakan kama addininki? Irin gudunmawa da za ki bayar a addininki kenan? Duk da yake cewar mata masu bleaching akwai wani kaso na zunubi na maza da suke da shi, tunda yanzu maza ce suna cewa ai fara ko mai ya ce Allah ya sa ta cinye ka. Eh, ba fara za ka ce ko mai ya bace, kai dai kawai mai ake fata alkhairi. Ka roƙi Allah, Allah ya baka mai albarka. Ba ruwanka da faranta, ba ruwanka da baƙinta. Ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma abin albarka, ya kuma haɗa ka da mai hankali, mai tunani, ba wai fara ba. Idan Allah subhanahu ta'ala ya azurta ka da farin, ta zo ta dinga gallaza maka a gidan fa, ina amfanin farin? Babu amfanin shi. To yanzu su kuma mata da yake da akwai wauta da take damun su, sai suke biyo wa mazan, sai su ce ai maza sun ce su fara suke buƙata yanzu, komai ya ce. Ita kuma da yake ba ta da hankali, saboda wai kar ta yi kwantai, kar ta yi kai ya zama cewar duk ƙawayenta sun yi aure ita ba ta yi ba, ita sai ta ce bari ta ɗan yi shafe-shafe, ai idan muka biyo hanya sai ga nema suke su faɗa kwata saboda kallon mu. Ke da kan kanki da hankalinki ki mai da kanki dodo. Akwai lokacin da zai zama na cewa idan kika haifi yara, ke da kanki za ki dinga ba su tsoro, za ki dinga ba su tsoro, saboda za a waye gari wannan bleaching da aka yi nan zai dinga koma kamar an soya kosai da manja, goshin kamar irin danjan motar nan. An gane ai? Kuma ke da kanki kika mai da kanki haka, kuma wannan kuɗin sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ki akai, sai Allah ya tambaye ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗan adam da zai tsallake siradi face sai an tambaye shi game da abin da aka bashi na dukiya, yaya ya gabatar da su, ta yaya ya same su, sannan ta yaya ya kashe su. Amma yau kin wayi gari Allah ya azurta ki da wata dama ta kuɗi, sai ki ce bari ki je ki ɗan yi bleaching. To gaskiya laifi ne, sai dai amma su ma maza suna da nasu kasan, amma wasu daga ciki, wasu daga ciki. To amma ke a matsayin ki ta mai tunani, mai hankali, ai ba biye mai zaki ba. Yanzu sai ki fifita maganar shi sama da maganar Allah, sai ki fifita maganar shi sama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya ce kai, amma kun san kuma maza da kodawa, maza da kodawa. Yanzu yanzu nan sai a zira ki a rami, kuma ya rufe ya ja gefe, sai ya ce miki kai, amma ke kyakkyawa ce, ai da Allah ya sa a ce ke fara ce da kin fa haka kyau. Ke kuma an fasa miki kai, shikenan yanzu za ta dinga jin kafafa. Yanzu ya za a yi ta dan samu wani ƴan su kuɗi nan da za su shigo mata, ita ma ta zama farin nan, saboda idan ta zama farin nan abin zai dan fi burge shi, zai dan fi burge shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba ruwansu da fari da baki, amma ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ka nemo fara, ba laifi ba ne, sannan ke ma ba laifi ba ne ki nemo fari. To yanzu zamiyar ta samu har maza ma, Za ka samu wai cin danko har da su kaza. Wai kaga garjejen namiji wabcece rusheshe, kawai ka gan shi ya bige wai da yin bleaching. Ka ji wata wauta da rashin hankali da tunani. Da girmanka da hankalinka da tunaninka, sai ka je kana bleaching, sai ka je kana yin bleaching. Wallahi wani in ka gan shi sai ya baka tsoro. Kuma za ka gan shi gashi da siffa ta kama ta addini, gashi da gemu, amma sai ka gan shi ya bige da bleaching. Eh, kada ji na ce gashi da gemu, a ganni da gemu a ce to kila wasu su kuro min ido a ce to shi ma kila ya shashafa.
10 o'clock.
Hasken wannan abin ni ba bleaching ne ba. Hasken wannan abin ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ka shiryar da mu. Bayan Allah, dole ne addinin musulunci ka yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sannan kuma dole ne ka ji kuma ka bi. Yayin da kana son zaman ka lafiya a wannan addinin, to dole ne ka bi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yanda za a tafiyar da al'amarin addinin musulunci. Idan kuma ka ce ba za ka ba, to lallai ka samu wata zamiya, ka samu wata zamiya, kuma an samu matsala, an samu wata matsala. To saboda haka kar ki bari wani ya zo ya wasa da tunaninki da hankalinki, saboda ya gane da kin gane cewa shi ma farare yake so, sai ki ce ke ma ai bari ki mai da kanki fara. Allah subhanahu wataala ka shirye da mu. To abin da za mu dan tattauna shine haƙoƙin maza akan mata. Wato a sha'anin aure yanzu akan yin aure, wayanda suka yi auren ba su san ma menene haƙƙin abin da suka yi ba, sai ga ai ta bandan bandan a guri ɗaya, sai ga ai ta iyo a guri ɗaya. Idan aka samu matsala, wanda ya yi auren bai da ɗan wayewa ta addinin musulunci, ita ma ba ta da wayewa ta addinin musulunci, to kwaɓa za a dinga yi a guri ɗaya, za a dinga kwaɓa ne a guri ɗaya. Amma ko ɗan yaya ne, idan akwai ana ɗan karatu na addini, to za a fahimci wa'yansu abuna yi, za a fahimci wasu abuna yi. Duk da yanzu iyayenmu mata suna cewa idan yarinyar su ta isa aure, da wani zai zo ya ce yarinyar nan da an bata ta yi sauka, sai a ce ku bata ta samu na sallah. Kai, to ko kin gama sanawi ne a ce kin samu na sallah gaba ɗaya? Sallar ka fara neman ilimi har ka koma tsimman goyo a sallah, ko baka isa ka ce ka kai wai ƙarshen bangon ilimin sallah ba, ka dai san abin da ka sani ne kawai, amma ilimin sallah yana da faɗi. To amma iyayenmu abin da suke cewa sai su ai ta samu na sallah, kuma inda za ka matse ta, wallahi ba ta iya wankan janaba ba, ba ta iya ba, ba za ta iya bambance maka haida da nifas ba, sai a ce ta samu na sallah. To in dai mace ba za ta iya bambance wannan ba, sai a ce ta samu na sallah, sai a ce ta samu na sallah. Yanzu duk ba ga kunan ba, kun yi turus, sai ka ce leda fiye wata. Amma da za mu tara ƙofa a nan, mu ce kowace a gwada mana yadda ake wankan janaba, ta bambance mana jinin haida da jinin nifas, to kila wasu ba za su fita ba daga nan masallacin. Kila wasu insha Allah ba za su fita ba, sai an ɗan taimaka musu, sai an taimaka musu. Allah subhanahu wataala ka ganar da mu. A aure Allah subhanahu wataala ya karkasa ayyuka da matar da mijin, kowa an bashi nashi. Namiji akwai aikin da zai yi, sannan ita ma wannan matar akwai aikin da za ta yi, akwai aikin da za ta yi. Shi namiji aikinsa shine ya nemo ya kawo, ke kuma ki dafa a ci. Shi ya nemo ya kawo, in an dafa da shi za a ci. Ke kuma ke kika dafa, in kin dafa ke ma da ke za a ci. Duka za a taru ne a rufa ma juna asiri. Shi sa a aure ba maganan cewa na taimaka ma wani, ko ni a matsayina namiji in ce na taimaka miki. A kawai an taimaka ma juna ne. Shi aure rufin asirin juna ne. Wani bai ce ai na taimaka ma ɗaya ne, a duka an taimaki juna ne.
Saboda kamar yadda Allah subhanahu wataala ya halicce mu ya kuma haɗa abin, namiji bai rayuwa sai da waye? Sai da mace. Ita ma rayuwar mace ba za ta tafi yanda ake so ba sai tare da waye? Sai tare da namiji. To saboda haka kowa yana da haƙoƙa akan kowa, kuma haka Allah subhanahu wataala ya karkasa, kowa aka ba shi haƙƙinsa, kowa aka ba shi haƙƙinsa. To amma yau mun waye gari sai a ce wai in kika yi aure ki miƙe ƙafa ki zauna, ai gidanki ne, ai yanzu zaki komai, ki ɓararraje a gidan, gidanki ne, yanzu kin samu yanci, yanzu zaki sakata ki wala. A ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Gidan ai ba naki ba ne, domin lokacin da zai gina gidan ma kila baki san da labarin ba, kai dai kawai an yi aure an ajiye ki a gidan. Allah ya tsare, ba fata muke ba, da za a sake ki dole ki bar mai gidan shi, domin ba za ki tafi da shi gidanku ba. Eh, saboda ba kwabdan ki ya siya ba. Shi ya sai abin shi ai. To saboda haka maganan gida ba gidanki ba ne, gidan shi ne. Sai dai ki ce kawai ke gidan auren ki ne. Sai ki ce ke gidan auren ki ne. Sai ki ce ke gidan auren ki ne. Yanzu irin matayen nan da suke sawo kayan mazajensu, sai a ce idan auren ya lalace sai a ce za ta tattara wandon shadda shi da take sawa ta zo shago siyayya, sai ta tattara wandunan shadda shi da jis jis ɗin shi da yake sawa, ita ma take ɗan ara, sai a ce za ta tattare ta tafi da shi gidansu, ai kayan mijinta nata ne. Ai ba zai yiwu ba. Yanzu ai an riga an rabu ko? To tunda an riga an rabu, za ki ajiye mai kayan shi ne. Za ki ajiye mai kayan shi. Saboda haka kuma mata sai su ce su ba za su zauna a gidan mazajensu ba, saboda ai aure, in mutum ya aure ya samu yancin kanshi. Saboda haka mu ba za mu zauna kamar kaza a keji ba. Kawai mu kenan ko da yaushe a gida, ko da yaushe a gida. To zaman gidan aikin me kike yi? Idan kina so ki sakata ki wala ki dinga yawo yanda kike so, ai da aka zo auren ki sai ki ce a'a, ke yanzu baki shirya aure ba, ke kawai kina so ki sakata ki wala ki dinga yawo a layin ku, sai ki zauna a gida. Billahi allazi tuwon ma miya kuka sai ya gundure ki a gidanku, sai ya dame ki. Ko mata wasu da yake ba su da hankali, ba su da tunani, wai Allah subhanahu ta'ala ya rufa miki asiri ki ya aure, Allah ya rufa miki asiri ya suturta ki, wai dan abin da bai taka kara ya karya ba sai ka ji ana cewa ka sake ni in ka isa, in dai ka isa ka sake ni. Kuma shi a aure akwai nadama guda uku. A saki ba akwai nadama guda uku. Duk matar da ta zo ta ci kwalan mijinta ta ce a sake ta, to ku je ku bincika ta, za ku ce na gaya muku wannan. Akwai abubuwa guda uku a kanta. Lokacin da za a yi sakin, lokacin da za a yi sakin, duk wani magiya da yanda za a yi a sake ta za ta yi in ta buƙaci sakin. Amma inda matsalar take shine idan aka yi sakin, na farko akwai nadama. Ana sakin nan sai ta ɗora hannu, ka sake ni, kuma ita ce a yi sakin. In ba sa aka ba nan sai ka ji ta kira baban ko mamar, wallahi tsinan nan ya sake ni, kuma ita ce a sake ta, amma ta ce mai tsinanne, ta ce mai tsinanne. Sannan abin da zai biyo baya, abu na biyu shine akwai sai kusuma. Nan za ka je ana ai daman na gaya miki ai maza ba 'yan goyo ba ne. To daman an gaya miki maza 'yan goyo ne, ai ba ke kika goya su ba, kowa uwarshi ta goya shi. Shi yasa ba za mu zama 'yan goyo ba ai, domin duk iyayenmu ne suka goya mu ba ku ko goya mu ba, shi yasa ba za mu zama 'yan goyo ba. To kuma su ma matan ba 'yan goyo ba ne, saboda kai ma ba kai ka goya su da zanen ka ba, kowa iyayen shi ne ya goya shi, kowa iyayen su ne suka goya shi. To nan za ka ji an buɗe wata majalisa ne, sai ka ji ana ai maza ba 'yan goyo ba ne, ai na gaya miki kake aure shi. Musamman musamman in Allah subhanahu wataala ya yoka irin su ustaz, irin su malam, sai a dinga cewa ai ba an gaya miki ba malamin islamiya dan iskan ya dan dangala wando, to me zai baki? Shi bai ci ma ya koshi ba.
Sai a dinga ingiza ki. Kuma billahi lazi wani wauta da mata suke, wai kina gidan aurenki sai ki je ki nemo wai wacce bata san sirrin auren ba, sai ki je kina neman shawarar ta, wanda ita ko auren bata taba yi ba. To me za ta baki shawara a kai? Sai ya ta baki gurgun shawara. Kuma ni anan ina baku shawara, ina baku shawara, duk wacce ta zo tana da aure take neman shawarar ki, ki ba ta shawara mijin ya sake ta. To ki ba ta shawara mataki na farko ta yi haƙuri. In ta ƙara zuwa ki ƙara ba ta shawara mataki na biyu ta yi haƙuri. In ta ƙara zuwa ki ƙara ba ta shawara mataki na uku ta yi haƙuri. Idan ta zo na huɗu ki ce ya sake ki. Ki ziga shi, ki ziga ta ya sake ki. To ina baki shawara, daga ranar da ka ji an ce ai ya sake ta, duk yanda za ki nemo number shi. Eh, ai ba laifi bane. Inda yanda za a ki nemo number shi, ki tura maganar ƙawance a gefe. Mijinta ai ba ubanki bane, za ki iya auren shi. Eh, za ki iya auren shi, za ki iya aura. Duk inda daman yanda za ki nemo number shi, ki nemo number shi. Ki gaya mai irin manya-manyan kalaman nan. Yana kina kira yana ɗagawa, kina ɗan jiri ko yunwa kike ji, sai ai billahi allazi tunda naji an ce ai ka saki wance, kawai naji shanka ya shiga can cikin zuciyata, yanzu ko abinci ban ci ba, kawai tuno ka nake yi ina ɗan. To in ba sa haka ba shikenan kuma nan nan zai fara cewa to wace ce? In dai ya fara tambayar wace ce, to shi ma ya shiga. Ki kwantar da hankalinki, ya shiga ciki. Eh, ya shiga ciki. Yanzu kawai yanda za a yi shine ki ɗan ƙara tattaro shi, amma ya shiga. Kuma ba laifi bane, ba laifi bane. Ki aura, ki aura. Duk wacce mijinta ya sake ta, ƙawarki ce, kuma shi ya zo yana neman aurenki, kar ki ce a matsayinta ta ƙawata, ai wannan cin amana ne. Ba magana cin amana a ciki. Ai baki san abin da ta mai ba, baki san abin da ta mai ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To masu aure a nan ina ba su shawara, idan wata matsala ta taso, kar ki ce ai wancan mun yi makaranta da ita, saboda haka ƙawata ce ƙud da ƙud, bari in je ta bani shawara. Billahi lazi ta iya yiwa kila lokacin da aka zo cin cincin gidanki ko cin taliya sun yi two eyes da shi. Daga wannan kallon kuma shi ita ta ɗauko shi ta sa a ranta, shikenan. To kin ɗauko kuma shawarar kin kawo mata. Don ba sai aka yi ba, in ba imaninta yana kusa ba, sai a baki gurguwar shawara, sai a baki gurguwar shawara. To ke kuma aka sake ki shikenan, ita kuma ta samu wata hanya, ta samu wata hanya. Duk mata masu surutu a nan za mu yi musu addu'a, masu aure, marasa auren ma za mu yi musu addu'a. Duk mai aure a nan in ta yi surutu, muna roƙon Allah subhanahu wataala in ta ƙara surutu, Allah subhanahu wataala a wannan tsohuwar shekarar kafin ta fita, Allah ya azurta mijinta da kuɗi, ya ƙaro mata, in ita kaɗai ne, ya ƙaro mata mata guda uku, ita ta zama ta huɗun. Eh. Idan kuma ba ta da aure, Allah ya sa ya zama ita ce cikan ta huɗun, ko kuma ita ce ta uku, ko ya zama ita ce ta huɗu. Yanzu inda abin zai baka mamaki, ga ma a farfajiya ta masallaci, shi kanshi masallacin ma bai kamata a yi surutu ba, amma idan da DJ muke yi a nan, kowace a nan za ta nutsu ne ta dinga kallon rawar waccan, tana naɗewa, tana tattarewa, tana haddacewa. In aka je gida sai a warware ɗaurin, sai ta ba da labari, sai ta ba da labari. Amma da yake masallaci ne an ƙi yin shi. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. To kamar yadda muka yi maganar cewar maza suna da haƙƙi akan mata idan aka yi aure, kamar yadda hadisai suka tabbata kai kuma suke nuni akan haka, lallai namiji yana da haƙƙi akan matarsa, sannan ita ma matar tana da haƙƙi akan wannan mijin nata.
Shi yasa daga cikin haƙƙin haƙoƙan aure suna da matuƙar wahala sosai. To sai dai amma ga wacce ta ɗauko abin ta mai da shi abin wahala a kanta. Amma idan kika ba a hankula, babu wani wahala akan sauke haƙƙin aure a rayuwa kuma ta aure. Kuma kamar yadda za mu kawo hadisai mu ji yanda sahabbai suka yi rayuwarsu tare da kuma mazajensu, wanda mu sai dai mu ɗan kwatanta, amma ba za a iya ba, sai dai a ɗan kwatanta. Amma iyawa da yadda sahabbai suka yi suka kuma miƙa wuya, to abin yana da ɗan wuyar gaske. Shi yasa a aure ake so idan kika tashi yin aure, addinin Musulunci ya yarda ki zaɓa ki darje, kamar yadda shi ma namijin sai da ƙila ya bincika ya binciko, ya yi zaƙule-zaƙule, ya zaƙulo ki, sai a waye gari ma wata rana yana cewa ai duk duniya a ɓangaren mata babu kamar ki, duk duniya a ɓangaren mata babu kamar ki. To tun da ya faɗa haka, ke ma yana da kyau kuma 'yancin kanki ne ki zaɓi wanda ya miki kuma ya kwanta miki a rai. Addinin Musulunci ya yarda miki da wannan. Isa Qur'ani ya ce fankihu ma taba lakum, ku zaɓa daga abin da ranku ya muku daɗi, abin da ranku yake so ya muku daɗi. Kara kawo abu ko kuma abin a dinga baki shawara, ai yana da kuɗi, ai yana da kaza, yana in dai bai miki ba, kawai ki ce bai miki ba, saboda ba wanda zai zauna da shi, ai ke ce in an yi auren. To kuma sai ki auri wanda bai miki ba, a zo a zauna ana sa ran amarya a dinga ganin ta da ɗan kumatu, sai ke kawai a dinga ganin ki kina rama ta kunne, kina rama ta ƙeya, ta goshi. Ina amfani? Ba amfani ke. Ai ana so ne idan kika yi aure ki huta, sai a dinga ganin ki kina ɗan ƙiba. Kuma aure, daga cikin ni'imar hutu a aure shine yana da alaƙa da auren wanda rai yake so, yana da alaƙa da auren wanda rai yake so. Kun san ita shi kyan jiki da ƙiba ma akwai alama na rashin yawanta tunani. To idan Allah subhanahu wataala ya kaddara kika auri wanda kike so ya kuma kwanta miki a rai, to wani lokacin ko yunwar kike ji, in kika gani sai ki ji kin koshi, sai ki ji kin koshi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Daga cikin haƙoƙan aure da kuma maza suke da haƙƙi akan mata, akwai hadisi na Nana Aisha, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata yarda. Wato suna dace lallai mata suna da hankali, sai dai wani lokacin su hankalinsa kama a ƙauri yake, hankalinsa kama a ƙauri ƙauri yake. Isa ya ga luteciyar mace, idan da za a biyo ka da za ka tsaya a bayanta sai ta rufe ka ruf, amma in ta yi maka wata wauta, malam, za ta baka mamaki. Bilal da yake tunanin wai ita ce ko ita din ce ta yo. Ga ta da girman jiki, to amma da yake girman jikin kawai dai girma ne, ba wai maganan hankalin ba ne. To sai kai tunanin, to wai wannan ita din ce ta aikata wannan ko ita ce ta yi? Sai ga gaba ɗaya duk al'amurorin sai a hankula, sai ga duk abunan sai a hankula. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya samu dace. A game da haƙoƙan maza akan mata, an samu hadisi daga Nana Aisha, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata yarda, qalat, take cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da abin da ya shafa haƙƙi na maza akan mata. Wai su waye suke da haƙƙi, su waye suke da haƙƙi akan matar aure idan ta yi aure?
Nana Aisha take cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan. Me manzon Allah ya ce mata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyun nasu a'azamun haqqan alal mar'a. Su wane ne suka fi haƙƙi akan mace? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa cewa zauja shine mijinta, shine yake da haƙƙi a kanta, shine yake da haƙƙi a kanta. Amma yau an waye gari har wani program ake yi, wai zawara suna wayar da kan mata cewar wai yanzu fa mata sun samu yanci, ba za a ajiye ki a gida ba, kawai ki zauna sai ka ce kayan wanki, ke kina nan dai a guri ɗaya. Saboda haka yanzu an samu yanci, za ki dinga yin al'amurori yanda kike so, ba zai yi wa ajiye ki ba. To ke in ban da wauta, ita ta je ta yi shirmanta a gidan miji an sako ta, kuma wai sai ta zo ita za ta wayan miki da kai. To tsaya ta wayan miki da kai, gurin wayar da kai din har ta zira ki inda za a sako ki ke ma, sai ku je ku haɗu ku dinga yin program din. Kun ga an ƙara yawa kenan, an ƙara yawa kenan. Yau an wayi gari matan Hausawa wai sai miji ya ce ga abin da za a yi, sai ya ce wai ni baiwarka ce, ajiye ni kai. To daman me? Ai ajiye ke, ya ajiye ki ne, ya ajiye ki ne, ya ajiye ki ne. Idan da ba aje ki, zauna a gidanku mana, ki zauna a gidanku. Shi ma ai gida ne, gidan mijinki gida ne, gidan babanku ma gida ne. Kuma abincin da kike ci a gidan mijinki za ki samu a gidanku. To ku zauna. Billahi lazi muna nan da ke, wata rana kila in kina kwana da kannanki, sai kin waye gari wani yaron in yi fitsarin kwance, wani mai dan kwari kwari ne ya murgino da ke kan fitsarin kwance, ya tashi kuma ya dinga ala anti ta yi fitsarin kwance. Eh, daɗin zama a gida ke, daɗin zama a gida ke. Wallahi inda mata suna da tunani wani lokacin, ko dan tuwo ma, ko dan ki, kun san shi fa su gidan iyayenmu, ko na abu ne wanda kuka sani. Ke a gidanku kike rayuwa, kin san cimar gidanku. Ilan aka waye gari da daddare za a yi tuwo, da safe a ɗinɗima. Amma in kina gidan mijinki za ki dinga cin gashin kanki ne. In ba za a kai ba ma har za a dinga tambayan ki me za ki ci. To dan Allah, ko dan maganan abincin nan ma ba kya roƙi Allah, Allah ya aurar da ke ba? Amma sai ki je wai mace tana cewa to ka sake ni mana, ba mu da gida ne mu ma, ai gidan mu akwai abinci. To kin san da wannan da ya zo aura kuma kika bari kika aura, ai tunda kin san da akwai abinci sai ki zauna a gidan ku ki ta ci. Billahi lazi wankin kayan baban ku ma ya ishe ki, da na mamanku ya ishe ki, ya ishe ki. Da yau an waye gari wai daga cikin abin da suke faɗa sai su ce wai mata kuskure ne ma wai ta dinga yi wa mijinta wanki. Wai kuskure ne. Ba kuskure ba ne, ihsani ne. In kin yi wa mijinki wanki ihsani ne, ba wajibi ba ne, amma ihsani ne. Yana daga cikin kyautatawar aure. Dan kin yi wa mijinki wanki har da guga ma ihsani ne, amma ba wajibi ba ne. To yana da kyau a ce mata su gane wannan. Kuma a matsayin ku na masu hankalin, kamar yadda aka faɗa yanzu, kuna da hankali sosai. To kar ki bari ki mai da kanki hankalin irin dabbobi. Sai dai ga kinan ga kinan ne kawai. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan hadisin rawahul Bazzar, shi al-Bazzar shi ya rawaito hadisin. Daga cikin haƙoƙan aure da miji yake da shi akan mata, wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, da aka samo shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. To amma hadisin sai dai matan mu ne yanzu ba za su iya kwatantawa ba, ba za su iya kwatantawa ba. Wato kuma hadisi ne wanda yana da kyau a ce ki tsaya ki yi tunani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ki tsaya ki duba ke ya alaƙa ki take da mijinki, ya alaƙa ki take da mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin haƙƙin miji akan matar shi, law kanat bihi qurhatun, da a ce wannan mijin zai kasance yana da wani gyambo, ƙila maruru ne, Ƙila wani ciwo ne yake da shi daga cikin ciwuwuka, wannan ciwon ya ɗuri ruwa, ya maruru yake, ba yana kumbura ba ne, sai ya yi kamar ƙulu, ya ɗuri ruwa, ya zo wani kalar ruwa bakin gani, haka yake ko? To mu ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to da wannan mijin nata zai kasance da wannan gyamban, da wannan ciwon, ya zama na cewar mijinta yana da wannan ciwon, to falahisat ha, wannan ciwon yana zubar da ruwan, da a ce za ta sa baki ta lashe wannan ruwan, aw an tana man karahu sadidan, ko kuma yana gangaro da wani ruwa daga cikin wannan ciwon, aw daman, ko kuma wani jini, thumma tala'atuhu, yana gangarowa, wannan matar ta sa harshe ta lashe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'adat haqqahu, bata biya haƙƙinsa ba, bata biya haƙƙinsa ba. Ki ji wannan abun fa, idan kika yi baki biya haƙƙinsa ba. Yanzu na Allah, mata nawa ne za su iya wannan? Mata nawa ne za su iya wannan? To ba ma wannan din ba ma, yau an waye gari akwai matan da idan mijinsu ya samu wata jinya, sai ga jinyar nan ana ɗan cin wahala. Don ba sai aka ba, sai ta fara kai kuka gida, ita fa yanzu ba ta samun kula, bai mata kaza, bai mata kaza. Kuma ta san lokacin da yake da lafiya duk yana yin iya bakin ƙoƙarin shi, amma yanzu tun da ya dan samu wata tawaya, ba za ta mai adalci ta tuna lokacin da yake kuruce shi ba, ma'ana lokacin da yake da lafiya ba, ba za ta tuna irin hidimar da ya mata ba. Sai ta dinga kawo kushewarsa a gaban iyayenta ta yanda za ta so a raba auren. Me take nufi? Ba ta so ne ta yi ɗawainiya da shi, saboda yanzu ya ɗan samu wata tawaya. Kuma wani hankali na mata, idan ya samu sauƙi, sai a shiga yanda za a yi kurɗa kurɗa, sai ta dawo gidan. Sai ta so ta ji ita yanzu tana so ta dawo gidan ta zauna. To ni in dai ni ne, sai dai ki zauna a gidanku, sai dai ki zauna a gidanku. Ai lokacin da nake da wani ciwo baki zauna da ni ba ko? To yanzu ma da na samu lafiya baki da gurin zama, baki da gurin zama, baki da gurin zama. Ko mata suna da manta alkhairi. Mata ba suna da manta alkhairi. Malam, da za ka tun aurenka da aka yi da ita, kullum cimar da kake kawowa a gidan, a nama za ka kawo nama da daddare, kullum ka kawo kashi uku, kullum ka kawo kashi uku, da safe da rana, duk abincin da za ta ce ka tambaye ta irin abincin da take so. Wallahi wani abu da zai baka mamaki shine a ɗan tsakiyar tsakiyar auren, da wata karayar arziki za ta same ka, in da an saba ana shan shayi a gidan, wata karayar arziki ta same ka, a da ana shan kamu, sai ta ce fa ita san bata san wannan ba, ai da ba shi take sha ba, ta manta da baya. Kuma ne yadda za ka yi ƙoƙari ka gane da ita cewar ai yanzu an samu wata tawayar arziki ne, wata mai hankali ita ce kai ka sani, ita kawai shayi ta sani. Kuma gidansa da ta baro ila ko kamun ba a samu, sauran tuwo ne da a haɗa ta da ƙannanta. To da yake da ita babba ce, tana da ɗan ƙaton hannu, za ta ɗan fi su ƙoshi-ƙoshi. To ai hannun nata ba ɗaya yake da na ƙannanta ba, tunda ita laumar ta ɗaya in ba sai aka ba shine goman nasu. To da yanda ta yi loma 10, sai ka tana cewa to bari in ci girma in bar muku. To ai ta ƙoshi ne, hannun ku ɗaya da ita, ta ƙoshi. Duk loma ta ɗaya in ba sai aka ba, sai a haɗa laumomin ku, ku a matsayin ku na ƙanne, in ba sai aka ba sai a haɗa su guda 10, ita ta tattare a hannu ɗaya. Kuma in ta gane kuma kuna da ɗan ƙoƙarin yin lomar, in ba sai aka ba sai ta tattaro, ba sai ta ce bari ɗan tattare muku nan. In ba sai aka ba, in ta tattaro sai ta wawashe, sai ta ce ku cinye shauran, sai a ce ku cinye shauran. Bayan Allah, a matsayin mu na masu hankali, to ya kamata a ce mu dinga sanya tunani a game da abin da ya shafi auratayyan mu, a game da abin da ya shafi gidajen mu, game da abin da ya shafi mazajen mu. To da fa mace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mace za ta yi wannan, To bata biya wannan mijin nata wannan haƙƙin ba, bata biya shi ba, ba za ta biya shi ba. Bayan Allah, ai akwai masu aure a nan, akwai masu aure a nan. Yanzu dan Allah, wace irin mu'amala kike yi da mijinki a gida? Yaya alaƙarki da mijinki a gida? Yaya irin kyautatawarki da mijinki a gida? Wani irin gudunmawa kike bayarwa a kansa? Wace irin rawa kike takawa? Ba irin rawar da in su Gwanja suka zo suke ɗan kaɗa muku wannan abar ba, ba irin wannan rawar nake nufi ba. A'a, ba ita nake nufi ba. Wace irin rawa kike takawa a gurin mu'amalantar mijinki a gida? Wace iri kike yi? To yana da kyau a ce mu dinga yin kyakkyawar mu'amala, kuma ki tsaya ki yi tunani a matsayinki ta mai hankali, kuma a matsayinki ta uwa, wanda har 'ya'yanki mata su ma za su taso su yi koyi da ke, su dinga ɗaukar tsitsintar wa'yan sabuna da kike yi wa mahaifinsu. Ba sai kin koya musu ba, a yin da kike yi su ma za su ɗauki wa'yan sabuna, za su ɗauki wa'yan sabuna. An samu hadisi, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa wata mata ta zo gurin Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ta bujuro da wata buƙatar ta, take gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha, sai ya ce mata, faqala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce mata, a zati zaujin anti, shin ke kina da aure? Ma'ana kina da miji? Kina da shi? Sai wannan matar qalat, sai ta ce na'am, eh, ina da aure. Ta ce ina da aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kaifa anti lahu, to yaya kike yi da shi? Ma'ana yaya kike gabatar da al'amurorin shi a gurin shi? Wannan ya tara yaya kike mu'amalantar shi, ai kaifa takunu mu'amalatiki ma'ahu, yaya kike mu'amalantar shi, yaya kike yin mu'amala da shi a gida da in ma bayan baya nan, wace irin mu'amala kike yi a kansa? Qalat, sai wannan matar ta ce ma aluhu illa ma ajastu anhu, babu abin da na gaza yi masa sai abin da ya fi ƙarfi na. In ji wannan sahabiyar, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mata yarda. Ta ce ba abin da na gaza yi masa sai abin da ya fi ƙarfi na. Duk wannan wasu haƙoƙa nashi ina yin ƙoƙari ina sauke su, har ma in ƙara mai da ihsani. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fanzuri, to ki ƙara yin tunani, ki yi tunani, ki ƙara yin tunani, ki ƙara yin tunani akan wannan mu'amalar da kike yi mai. To ki ƙara yin tunani akai, ki ƙara yin tunani. A ma'aluhu da ta ce ma'aluhu illa ajastu anhu, tana yana nufin la uqassiru fil qiyami bi haqqi zawji illa ma ajastu an qiyami bihi. Babu abin da na gaza yi masa, babu abin da ya kasance haƙƙinsa ne a kaina wanda ban yi masa ba, sai abin da ya kai na kasa tsayuwa akan wannan haƙƙin, ma'ana ya fi ƙarfi na, ba zan yi shi ba, sai ta haƙura akan shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi tunani akan wannan haƙƙin nasa da kike ƙara kiyayewa, to ki ƙara yin tunani. Ai kaifa takunu mu'amalatika ma'ahu. Yanzu a nan akwai matan aure ai a nan, yanzu watakila a nan inda babbar damuwa ma take, su matan Hausawa soyayyar ma ba iya ba, ba iya ba. Yadda za a gane matan Hausawa ma ba su iya soyayya ba, wai sai ka ga mace ce fa, wai ɗan kalaman da za ta gaya ma mijinta, wai ta bige da sayan littafin Hausa na soyayya, wai a ciki za ta tsuntsunto ta gaya mai.
Ke irin su "I love you" ɗin nan, su "I kiss you", ai ke duk baki iya ba, sai kin ɗauko a littafi. Irin su "darling" baki iya ba, irin su "sweetheart" duk baki iya ba. Ke duk baki iya ba, sai kin karanta a littafi, sai kin ji a waya, sai kin ji a waya. Babban abin haushi inda zai baka haushi, mace ce fa za a kira ta, mijinta ya kira ta, in ba sa'a aka yi ba, yanda ka san gayan tuwo haka za ta zo ta tsaya mai ta ce gani. Bilal, yanda ka san gayan tuwo haka za ta tsaya ta ce gani. Ba ladabi, ba biyayya, babu risinawa. Mamanku haka ta yi wa babanku? Ba haka ta yi ba, ba haka ta yi ba. Amma ke ki zo kawai ki tsaya, ki tsaya sandadare, ka ce irin sandan nan da aka kafe ta ƙwan ƙwallo, ba wani motsi, sai ki zo ki ce ga ki. To yanzu in Allah ya kaddara ranar kila bai sani ba, kina mura, murya ki ta buɗe, ta zama gwangwarangon, kin zo kin ce ga wani. In ba sai haka ba sai ki firgita shi, sai ki firgita shi. To matan Hausa kaɗan ne daga ciki waɗanda ma suka iya soyayya, kaɗan ne daga ciki, kaɗan ne daga ciki. Kuma ita soyayya ba ta tsufa, ba ta tsufa. E, kar ki ce wai kin tsufa, kina da miji, ai yanzu an tara yara. A kira su su tafi makaranta, idan zai tafi a biyo shi har ƙofa, "Sweetheart, bye bye, sai ka dawo," mai. Har ya je kasuwan nan ya kasa kaya, har ya je ya kasa kaya, in ba sa'a aka yi ba, hankalin shi yana kanki, hankalin shi yana kanki. Amma mata ba za su yi ba, sai an tara yara, ai yara za su raina mu. To yara za su raina ku, in ma ranar babu makaranta, ki kaɗa su waje mana, ki kaɗa su waje mana, sai ki kaɗa su waje ai. Amma sai a ce wai ba za a yi ba, ai yanzu yaran nan kun san wayo gare su, kaza kaza, ai in aka yi za su dinga nannaɗe wa'insu abu na su je su dinga ba da labari. To sai dai in ke kika mai da kanki yarinya. Sai dai in ke kika mai da kanki yarinya. Amma in dai ba haka ba, to yanzu ma a nan babba ba da kalan. Yanzu dan Allah ai akwai masu aure a nan. Dan Allah a nan wace ce yau ta goya mijinta? Wace ce yau ta goya mijinta a nan? Ba za su yi ba, ba sa yi. To shi yasa nace matan Hausa ‘yan kaɗan ne daga cikin waɗanda suka iya soyayyar aure ma. Wai abin da zai baka haushi, akwai wata tambaya da aka yi, wai mata take cewa wai mijinta ya ce wai su zo su yi wanka. Ta wannan rashin kunya ne. Ka ji fa, wai su zo su yi wanka, wai rashin kunya ne. Ke kike ganin rashin kunya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka tare da Nana Aisha. Har Nana Aisha take cewa ina kamfato ruwa, har wani lokacin ma a samu haɗuwar hannu da hannuna da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin in ɗebo riga shi, wani lokacin ya riga ni ɗebowa. Ke sai ki ce wai kunya ba za ki ba. To ina kunya ga mijinki ne ba? Ina kunya a ciki? Ina kunya a ciki? Ina? To mala'ikan lokaci ya zo ya yi minki kam. Ya zo ya tsaya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Amma yana da kyau, yana da kyau a ce ki tsaya, ki san haƙoƙin mijinki a kanki, da wayanne irin abubuwa ya kama, wace hanya ya kamata ki dinga bi domin wannan mijin naki ya soyu, ya soyu a kanki. To zan ɗan dakata a nan.
Takbir. Masha Allah, lallai Malam Hashim, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba da lada.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Malam Hashim Ra'is Mika'il, wanda aka fi sani da Abu Ikram ko a ce Almadobawi, lallai wato aiki ya aiki tabbas. Kuma akwai manyan malamanmu da suka samu halartar wannan muhadara, muna ainihin yi musu barka da zuwa. Daga ciki akwai Ustaz Abdulhafiz Idris Abu Hassan ko Abu Raihana, a tare da shi akwai Malam Mustapha daga makarantar Raki, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai wato Ustaz Yusuf Murtada wanda aka sani da Abu Taslim, shi ma Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai wannan karatu wanda Huzaifa Abu Sufiyanu Addumbulawi yake ɗauka, ba ma wannan karatu kaɗai ba, akwai sauran karatuttuka na maluma da yawa wanda duk yake buƙata sai ya je ya duba YouTube channel na Dumbulin TV, insha Allah zai samu. Na'am, ya isa, a saurara, a saurara, magajiya, kaga wata sallah lariri, a saurara da Allah, ya isa. Kowa da ka gani a nan ba gayyar na gayyaro ba ne zuwa bikin kanwar kawar kishiyar abokiyar makwabciyar kaka, kowa gayyato shi aka yi nan wuraren. An gane wannan ko? To saboda haka dan Allah ai haƙuri. Malam Hashim yanda ya zauna ya zubo mana karatu, ya ainihin wato daga cikin littafin Allah madaukakin sarki muka kwashi dabgen dagwadagon dage-dagen tantakwashin taushen bargon lagwadan karatu. Allah ya saka mai da alkhairi. A maganar da Malam Hashim ya ta ƙarshe ta tuna min da wata kissa wanda a Sheikh Dr. Mustapha Murad wanda ya kawo a cikin littafinsa na Khuluqul Mu'min, akan wata mata da ita da mai gidanta, akan abin da ya faru tsakaninsu. Wato abin da zai baku mamaki, ke yau kin yi fitsarin kwance ko? Ka ganta can mai face mask nazu da Allah. Haba, kin fi kowa ne, bakin ki haila yake yi? Kina da bakin ki haila yake ne? Kaga wata can bakin ta yanda ka san an yaga skirt, fi sabilillahi. Haba da Allah. A tunda su ce to ake ku shiru, ku shiru. Akwai wata kissa, wani bawan Allah sai da ta kai ga saboda kuntatawa mai da matar shi take yi, sai da ya koma zaki ne yake ɗauko mai itace daga daji. Zaki da kanshi, Allah ya hore mai zaki. Duk mai neman kissan nan ya je ɗauki littafin Khuluqul Mu'min wanda Dr. Mustapha Murad ya kawo. Me ya faru? Matan nan kullun zagin shi take, ta bige shi, ta mai kaza, munanan addu'o'i, Allah kada ya dawo da kai lafiya, Allah kada ya tsare ka, Allah ya muzanta ka, Allah ya musguna ma. Amma abin da zai baku mamaki, haka zai kama hanya, bai saki matan nan ba, ya kama hanya, in ya je daji ya yo itace, sai Allah ya hore mai zakin da yake ɗauko itacen a gadon bayan shi. Zakin ya ce ma zakin, bukwanan nan, bunan bunan, har su kawo zuwa gida. Wata rana wani daga cikin ɗan uwan shi ya kawo mai ziyara, ya zo ya kwankwasa gidan shi, kwan kwan kwan. Matar ta ce, man min bab, wane ne a bakin ƙofa? Ya ce, akhu zaujiki fillah, dan uwan mijinki ne, masoyin shi zo domin Allah. Ta ce, to masha Allah, baya nan, kada Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya lance shi, Allah ya hada shi da hatsari, Allah mai kaza. Ya ce subhanallah. Sai ya koma ya nemi da ya tsaya. Yana nan sai gashi ya ga ya keto ta cikin daji tare da zaki, ya ɗauko mai mene? Ala ba kwanan me ya ɗauko mai? Yawwa, yanzu na ji duka wai an yi mari kai ya cire. Haba, me ya faru? Kwazam sai ya ce, ah, me ya faru ne nake gani haka? Yana ganin zakin nan ya shigo cikin gida, ya sauke mai wannan ainihin wato itace, ya ce wa zakin, izhab barakallahu fik. Ya ce ma zaki, tafi, Allah ya maka albarka. Zaki ya kama hanya ya tafi. A bayan sun zo, ya kira wannan aboki nashi, suka gaisa, suka sake gaisawa, ya ce to na baka lafiya, suka yi sallama, ya tafi. Bayan shekara ya ƙara dawowa, yana zuwa ya zo bai sake, ya sake kwankwasa gidan. Matar ta ce, wane ne? Ya ce, abokin mijinki ne. Ta ce, a marhaban bika, ahlan wa sahlan bika, sannu da zuwa. Ta mai sannu da zuwa sosai, shigo, baya nan. Ta kawo mai abinci, ta kawo mai ruwa, ta mai kaza, ta mai kaza. Shikenan ana nan yana zaune yana jiran abokin shi ya dawo, sai gashi ya ga ya ɗauko itace a gadon bayan shi. Da ya zo da itacen a gadon bayan shi ya sauke. Bayan ya sauke, me ya faru? Suka zo su gaisa da abokin shi, gab da zai wuce sai ce, a waccan shekarar da na zo, to masha Allah, a waccan shekarar da na zo, na zo na tarar da kai cewa zaki ne yake ɗauko maka kaya.
Amma yau me ya faru? Yau gashi na zo na tara kai ka ɗauko da kanka. Ya ce waccan matar Allah ya musanya min da ita, wannan ba ita bace, waccan ta mutu, Allah ya musanya min da waccan muguwar mata, yanzu wannan matar tana da mutunci kaza kaza. To saboda haka mata, idan kun yi haƙuri, wallahi za ku ci riba a gurin ku. An gane wannan ko? Muhallin shahid a kawo wannan shine lallai sai kun dage da haƙuri. Zaman aure ba wai an yi shi kawai don jin daɗi ba ne. Lallai sai kin fuskanci ƙalubale, sai kin fuskanci jarrabawa, sai kin fuskanci yau da gobe. To kuma dama yau da gobe ta ce. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara muku haƙuri. A malam ya ce akwai sauran sako da ya rage bai isar ba. To kuma lallai ba za mu gushe ba, muna nan kai da fata, ci nan wai sha nan, angulu ta ga mushen mene? Duk wanda ya ƙarasa 1000, ci nan sha nan, angulu ta ga mushen mene? Ta ga mushen jaki, ta ga mushen jaki malama, insha Allah.
Malam, za mu sai ciki.